Yayin da ake bikin yaƙi da cin zarafin 'ya'ya mata ta duniya, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya sun bayyana cewa yanayin tsadar rayuwa na ƙara ta'azzara wajen cin zarafin 'ya'ya mata a wannan lokacin. Wata uwa da wakiliyarmu Aisha Abubakar Mai Agogo ta zanta da ita ta bayyana cewa.
Gaskiya mu mata muna fuskantar ƙalubale. Mazan yanzu sun gaza, ilimin 'ya'ya sun cika maka, abinci ma raba daidai ake yi. Ba ga mu da muke gidan auren ba, matan aure, ba ga 'yan matsi matsin yara ba, ba ga 'yan mata ba. Yanzu idan aka ce miki mace ba ta ɗan taɓa 'yar sana'a ko ƙaƙa take, haka zaki ganta kamar mahaukaciya. Da kin ganta kin ganta ta taho a sukwane, ba ga tufar jikinta ba, ba ga fatar jikinta ba, ballantana yanayinta, ko magana kike da ita sai ki ganta kamar zautacciya.
AA Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa shiyar Najeriya, ya yi mana ƙarin haske kan yadda matsalar ta samo asali.
To, magana ta Allah, a Najeriya a yanzu dai, hususan arewacin Najeriya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu a matsayinmu na masu jimirin kare haƙƙin ɗan adam, a tsakiya muke tsakanin al'umma da magidanta da kuma ma'aikatu. To, a yanayin ƙorafuffuka da muke ta karɓa na cin zarafin mata, to abin yana yin yawa, ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake. Kuma cin zarafin ya kasu ɓangare uku. Wata koya mijinta abu ya haɗa su, ya dake ta, ya jibge ta, ya jijji mata ciwo, daga ƙarshe sai dai ta zo ta kawo wurin mu ƙara ƙorafi kai mu kuma ƙoƙarin nema mata haƙƙinta. Wani kuma za ki ga suna da zuri'a, sun yi shekaru tare, sun haifi 'ya'ya ta hanyar aure, za su kai biyar, shida, bakwai, amma da ƙarshe sai ya ƙetare ƙafarsa ya gudu, a neme shi ma a rasa. Kaga wannan duk cin zarafi ne. Sannan na uku, wani za ka ga ya je wata jiha ya auro mace, kuma sun zo sun haifafa, amma daga lokacin da suka samu rashin jituwa sai ya dake ta, ya ci mata mutunci, da ƙarshe ma ya kore ta, ko ya kwashe 'ya'yan ya neme ta ya rasa, ko shi ya gudu ya batta da 'ya'yan a gidan haya, daga ƙarshe a rasa yadda za a yi. Wato mata dai sun shiga wani yanayi a wannan lokaci, hususan ya haɗa da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki. To daman ya ake, ballantana kuma wannan yanayi ya shiga. Hakan ta sa ake cin zarafinsu, ake musguna musu, ake takura musu, ake sa su suke shiga wani yanayi, wata ta kamu da ciwon zuciya, wata ta kamu da ciwon hanta, wata gashi nan ne dai abu kala-kala. Wata kuma daga ƙarshe ma za ki ga cin mutuncin da aka yi mata har taɓa mata ƙwaƙwalwarta yake, saboda ana cin zarafinta na ta ɓangaren kalamai ko ta ɓangaren duka. Ƙananan yara ko mata, wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ana cin zarafinsu ta wajen yi musu fyaɗe, ta wajen yi musu abubuwan da bai dace ba na taɓa jikinsu, wanda hakan yakan janyo yara su shiga wani yanayi, su shiga wani ƙunci da ƙuntata da takura. To wannan rana rana ce take kula da irin wannan cin zarafi. To mu a ganinmu masu jimirin kare haƙƙin ɗan adam, abin nan ba raguwa yake ba, ƙaruwa yake. Iyakaci abin da za mu nemo mafita a kai, al'umma su haƙura, su ringa sa zuciyarsu ruwan sanyi, kuma su ringa haƙuri, su ringa tuna baya zamantakayya da aka yi da mace, su tuna lokacin da gishiri yake kan kaza bai isa ya doke ta ba. Amma yanzu tun da ya soma sauka, shi yasa ke cin zarafinta. To dan Allah dan Annabi ya kiyaye, ya daina wannan, ya ɗauka cewa haƙƙi ne da Allah ya ɗora mar, kuma ya za a yi sauƙi. Zamantakayya aure zama ne na ibada. Kuma malamanmu, ku ci gaba da addu'a. Yanayi da ake ciki yanzu ana ƙuntata wa mata fiye da inda ba kwa zato. Shi yasa yanzu ma za ka ga a ƙorafofi da muke karɓa a kullum, in kaso 10 ne, tara duk na mata ne, kuma duk na cin zarafi ne. So da Allah muke roƙon al'umma su ɗau mataki akan haka.
Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Amina Awal Mukarari daga nan Rediyo Kano.